Da irin goyon bayan da ya bamu. Akwai Dr. Babangida Ruma, shugaban hukumar KASEDA, wanda ya halarci wannan waje domin ya ƙara bayani da kuma abubuwan da suka shige mu mutane a cikin duhu nan, wanda ya shahi hukumar KASEDA. Shi ma muna ƙara godiya, da kuma manya-manyan baƙi da wa'anda suka ba mu goyon baya muka haɗa wannan taro. Duk muna yi masu barka da zuwa, kuma muna ƙara miƙa saƙon godiyarmu a madadin gwamnatin jihar Katsina, mu matasa da muka shirya wannan abu. Ina godiya, Allah ya sa mu tashi lafiya, Allah ya saka da alheri.
Mai girma gwamna, muna godiya kwarai da gaske akan waɗannan mukamai da ka ba matasa, domin tun da ake a jihar Katsina ba a taɓa samun gwamna wanda ya yi da matasa ba, ya ba matasa dama. Kusan ya wuce ma projection na United Nation na 30%. Matasan da ke cikin wannan gwamnati ta Malam Dikko, tsakani da Allah, sun wuce 30%. Muna godiya kwarai da gaske, kuma in Allah ya dawo da shi second term, muna fatan in Allah ya da ya ƙara sa matasa cikin harkokin shi, domin babu ko shakka matasan nan da aka sa sun yi abin da ya kamata su yi. Muna godiya kwarai da gaske, mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, babu ko shakka a yau insha Allahu za mu yi endorsing mai girma gwamna tare da shugaban ƙasa. As far as matasan jihar Katsina is concerned, APC muke yi. APC kuma mun yi endorsing mai girma gwamna, mun yi supporting nashi, mun yi endorsing nashi against 2027 in Allah yadda. Babu ko shakka, ko makaho a jihar Katsina ya san cewa mai girma gwamna, there is massive infrastructural development in all nooks and crannies na jihar Katsina. If you take the metropolis, ga dualization na ana ta yi, ayyuka da yawa. Saboda haka a waɗannan ainihin hujjoji muka ga ya kamata mu tara matasan jihar Katsina, mu endorse mai girma gwamna, mu canvassing support for him against 2027. Muna godiya kwarai da gaske da support ɗin da ya bamu da sauran dukkan MDAs, ministries, department and agency. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah sa kowa ya koma gida lafiya. Thank you very much.